Yadda za ka sadu da ƙaramar yarinya idan ka aure ta a daren farko. ‘Yan uwa, kafin mu shiga daga ciki, muna roƙonku ku danna mana like, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku saurari wannan bidiyo namu tun daga farko har ƙarshe. Yaushe zan fara saduwa da amaryar da na aure ta tana ƙarama? Tambaya. Assalamu alaikum. Ina fatan Allah ya ƙara ma malam ikilasi. Shin ya halatta idan mutum ya auri mace ƙarama wadda bata fara jini ba ya sadu da ita, ko kuwa renonta zai yi? Amsa. Wa alaikum salam. Malamai sun cimma daidaito game da halaccin aurar 'yar ƙaramar yarinya, saboda aya ta haɗu ta ba da labarin yadda ƙaramar yarinya za ta yi idda. Hakan sai ya nuna ingancin yi mata aure kafin ta balaga. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Aisha tana 'yar shekara 6. Malamai sun yi saɓani game da lokacin da za a fara saduwa da ita bayan an yi auren. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa dole sai ta balaga za a miƙa ta ga mijinta. Wasu malaman sun ƙayyade shi da shekara 9, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da Nana Aisha ne bayan ta kai shekaru 9. Zancen da ya fi zama daidai shine za a duba yanayin jikin yarinyar. In har za a iya jima'i da ita bata cutu ba, za a iya miƙa ta ga mijinta ko da shekarunta kaɗan ne, saboda mata sun bambanta wajen girman jiki, gwargwadon wurin da suke rayuwa da kuma irin abincin da suke ci. Sannan shari'a bata iyakance lokacin da ake fara jima'i da mace ba. Don neman ƙarin bayani za ku iya ajiye mana comment naku. Sannan ku danna like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa akan jima'i. Sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo.